Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi wa 'yan uwa bayani akan sabon update da muka kawo na Bitpapa. Bitpapa exchange ce wadda take global P2P cryptocurrency trading platform ce wadda ake saye da sayarwa da hada-hadan crypto a cikin ta, wanda muka gaya 'yan uwa da zaran kayi rijista za su baka kyautar $5. So wannan $5 din, da yawa 'yan uwa sun yi rijista an ba su. Idan ka je ka yi rijista, ka bi wannan link din da muka saka kamar yadda muke gani a cikin wannan Telegram group namu da sauran groups namu na WhatsApp, mun saka link. Idan ka je ka yi rijista, kana yin login, zaka je wurin account setting ne. Idan ka je wurin account setting, zaka je ka yi verifying phone number ɗinka. Bayan ka yi verifying phone number ɗinka, zaka yi verification na ID card, wanda wannan ID card zaka iya amfani da national ID card ko kuma voters card, ko national ID card ko kuma voters card. Bayan ka gama wannan verification ɗin, za su baka $5 kamar yadda ne mana bayani, wanda yanzu haka an ba yan uwa. So idan aka baka wannan $5 ɗin, idan taka ce kai kaɗai, babu yanda za a yi ka cire ta ko kuma ka sayar da ita. So mu kuma muna saya wannan $5 ɗin. Duk wanda ya mana magana ta WhatsApp, akwai WhatsApp link namu da zaka yi mana magana, za mu baka link da zaka yi clicking ka je ka sayar mana. So mun tura mutane link da yawa, ba su sanya za a yi su sayar mana da shi ba. Ga yanda ake clicking wannan link a turo mana da ita wannan $5 ɗin, mu kuma sai mu biya mutum. Kamar yadda muke gani, wannan shine link ɗin da muka yi generating wanda mutum zai iya turo mana a matsayin mu na merchant. Mu kuma idan muka saya, za mu je mu saida insha Allah. Saboda haka mutum sai ya mana magana, ga WhatsApp link namu nan wanda zaka contacting namu bayan ka tura mana. So yanda ake turawa din zan yi bayani. Zaka yi clicking wannan link din. Da zaran ka yi clicking din shi kamar haka da nake gani, zai baku option guda biyu ne: ko dai ka buɗe shi ta cikin browser, gashi zai nuna maka cewa ko ka buɗe shi ta cikin browser ko kuma ka buɗe shi ta cikin app idan kana da shi. So sai ka buɗe duk ta inda dai ka so, ko ta browser ko ta app. Yanzu ni zan buɗe ta cikin browser ne. So idan buɗe shi haka ne clicking kan browser, da zaran ya buɗe mun kamar yadda muke gani, gashi nan yana loading. So kamar yadda muke gani, gashi ya buɗe. Idan ya buɗe, zai buɗe maka kamar haka. Zai nuna maka gashi opening trade, ga trade, ga waiting. Sannan zai nuna maka cewa gashi nan price for one, okay, gashi nan dai da trader, wato zaka yi trading ne da na gabas, wanda wannan shine username ɗina. So idan ka zo, gashi zaka ga information ɗin. Kai abin da zaka yi, zaka yi dragging ɗin shi ne zuwa ƙasa. In ka yi dragging zuwa ƙasa, zaka ga za su nuna maka cewa dole sai ka sake login. Saboda haka sai ka yi login. Kana shiga wannan wurin login ɗin, kamar yadda muke gani, gashi haka ka yi clicking login. Saboda haka sai ka shigar da email da password naka ka yi login. Idan ka shigar da email da password naka ka yi login, gashi za mu yi sign in yanzu. Saboda haka gashi mun yi sign in. So idan kai sign in ya buɗe maka kamar yadda muke gani, yanzu yana loading ne, zai buɗe. So da zaran ya buɗe maka kamar yadda muke gani, yanzu ya gama loading ya buɗe. So da zaran ya buɗe maka, zaka ga ka shigo cikin wallet ɗinka, zai nuna maka wannan page ɗin. Idan ya nuna maka wannan page ɗin kamar yadda muke gani, gashi nan cewa BTC, ga price ɗin shi nan, gashi nan da wanda zaka yi trading. Duk ba wannan ba ne ba, already mun riga da mun gaya muku farashin yadda muke sayan duk wannan na $5 ɗin. So kana zuwa, gashi zaka ga send trade request. Wannan inda aka sa send a trade request ɗin nan, shi zaka zo ka yi clicking. Kana yin clicking ɗin shi haka kamar yadda muke gani, send a trade request, gashi na yi clicking. Okay, zaka zo ka taba kan wannan BTC ɗin before. In muka kula, za mu ga gashi ban saka amount ɗin ba. To zaka zo ka yi clicking wannan BTC ɗin haka, gashi kan abin da zaka tura kenan, Bitcoin ne. Sai kawai ka taba shi. In ka taba shi, zai hau gaba ɗaya duka abin da kake da shi. Yawa, kamar yadda na faɗa mana, kafin ka taɓa wannan send a trade request ɗin, make sure ka zo ka taɓa, ka yi dragging ƙasa. In kai dragging ƙasa kamar yadda muke gani haka, misali in ka yi dragging ɗin wurin ƙasa haka, za ka zo nan gurin balance ɗin nan naka, gashi your balance. Sai ka zo nan gurin da aka ce your balance ɗin nan, kamar yadda muke gani, ga wurin your balance nan. Okay, afwan, za ka yi dragging ɗin shi ƙasa dai. Bayan ka yi dragging kamar yadda muke gani, gashi nan gurin your balance. So wurin your balance ɗin nan shi zaka zo ka taba. Kana taba shi, complete abin da kake da shi kamar yadda muke gani zai hau kan adadin abin da zaka yi sending request na sayar mana. Make sure ka sa abin da kake da shi gaba ɗaya, balance ɗinka gashi gaba ɗaya zai fito, gashi zaka ga $5. Sai ka ce send request. To kana yin clicking wannan send request ɗin, gashi nan nayi clicking send request, sai ka dan jira shi. So da zaran gashi yanzu ni an yi min alert a wayana. Muka kula, wannan wani sabon account ne da aka yi buɗe ma wani, yanzu nake nuna mana da shi. So ni kuma za a nuno min, za a turo min cewa ga wani nan ya sa order na sayarwa. So idan na yi clicking, zan clicking cewa na yi making payment. Inda normal transaction ne, ban san ka ba, baka san ni ba, a trading platform dole sai ka saka min, sai na tura ma kuɗi sannan zaka saka min. So amma tunda yanzu muna benefiting ne da wannan abin da suke bayarwa, kuma muna da groups, kowa ya san mu, sai mutum ya turo mana, za mu yi accepting wannan request din naka. Saboda haka muna accepting request din da ka turo mana.
Muna accepting wannan request din, kai kuma za ka ga a nan wurin muka duba yanzu, za mu ga gashi nan time din yana tafiya. Gashi nan gurin sun ce "release crypto", wato za a yi alerting ɗinka cewa mun yi accepting wannan request din. To kai kuma sai ka zo nan gurin da aka ce "release crypto" ɗin nan. Sharp sharp ne abun, ba wani wannan. So idan da dan queue haka, mutane sun turo mana da yawa, zaka dan jira kaɗan kawai, za ka ga wannan button din na release crypto. So sai ka yi clicking wannan release crypto din kamar yadda muke gani. Ka yi clicking din shi haka. So gashi za su faɗa maka cewa gashi nan terms and condition da waye, cewa release crypto. Kawai sai ka ce release. Kana cewa wannan release din, kamar yadda muke gani, normal da yanda ake yin P2P ne, normal yanda ake yin P2P. Yan uwa da yawa duk sun iya P2P dama, kaɗan ne daga cikin waɗanda ba su iya P2P ba. So shikenan, yanzu idan muka duba za mu ga gashi nan yana ɗan nauyi ne, ya ɗan yi nauyi kaɗan. So za mu ga gashi kayi releasing wannan asset ɗin, trading ɗinmu is completed. So kamar yadda na faɗa mana, zai nuna maka cewa trade ɗin is completed. Da zaran ya nuna maka cewa trade ɗin is completed, zaka iya zuwa trade history naka. Gashi zaka ga history na transaction ɗin da kai. To wannan history na transaction ɗin naka shine zaka yi mana screenshot. To kamar a nan wurin zaka ga bai ɗan fito sosai ba. So amma me, zaka iya komawa home page naka. Idan ka koma home page naka, a can zaka ga full detail na transaction din kamar yadda muke gani a nan wurin. Gashi za ka ga gashi my trade, wato trade din da kai kenan. Gashi nan za ka ga gashi nan with na gabas kai trading din. Gashi ga ID din transaction ɗin nan. Kawai sai kai screenshot din wannan. Kai screenshot, sai ka turo mana ta WhatsApp, ka turo mana da account details naka, sai mu tura maka da payment ɗinka. Sannan zaka iya zuwa ka yi chatting da mu. Idan kai chat da mu ta nan, duk da cewa mukan dan zama busy sosai, normal ta WhatsApp din kawai duk wanda ya turo, insha Allah za mu duba kuma za mu sa mishi payment din shi. Ga waɗanda suke sababbi ne a wannan channel mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun dora.